Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutan wannan gida, muna wa kowa fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun kawo muku wani sabon sirri. Mun kawo muku sabon laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne da kuke gani, sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Wannan sirri na 'yan mata ne da kuma zaurawa. Duk mace budurwa da take ta neman mijin aure ba ta samu ba, to insha Allahu ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara tana neman mijin aure amma ba ta samu mijin aure ba, to insha Allahu ga sirrin samun miji bi iznillahi ta'ala. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure, to amma kuma ba ta samu mijin aure ba, tana ta so Allah ya kawo mata miji yanda ita ma za ta yi aure. To insha Allahu duk mace budurwa da ta yi amfani da wannan sirri, to Allah zai ba ta mijin aure. Allah zai kawo mata miji na ƙwarai insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara tun da mijinta ya rasu ko kuma tun da mijinta ya sake ta, tana ta so za ta sake wani auren, to amma kuma ba ta samu manemi ba. To insha Allah in har mace bazawara ta yi amfani da wannan sirri, to za ta samu miji da yardar Allah. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take neman mijin aure, to insha Allah in har kin yi amfani da wannan sirri, to Allah zai ba ki mijin aure. Allah zai kawo miki miji na ƙwarai insha Allahu ta'ala. Haka zalika mace bazawara da take neman mijin aure, ita ma insha Allah in har ta yi amfani da wannan sirri, to da izinin Allah, Allah zai ba ta miji, Allah zai kawo mata miji na ƙwarai insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirri mace budurwa za ta iya yi, mace bazawara za ta iya yi, baban yarinya zai iya wa 'yarsa, uwar yarinya ma in ta ga dama za ta iya wa 'yarta insha Allahu ta'ala. To da farko shi wannan sirri idan mace budurwa tana so za ta yi ko mace bazawara ne take so za ta yi, to mutum da safe idan ƙarfe 10 na safe ya yi, to mace za ta tashi sai ta iyo alwala. Idan ta iyo alwalan nan, to sai ta zo sai ta yi sallar walaha raka'a huɗu. Idan ta yi sallar walahan nan raka'a huɗu, to sai ta yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ta kammala, to sai ta ƙudurta niyya. Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Rahman da Iza Waƙa da Suratul Waqi'a da niyyar Allah ina neman mijin aure a wajenka. Allah ka ba ni mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, kuma Allah ka ba ni miji na gari, Allah ka ba ni miji na ƙwarai. Allah ka kawo min wanda idan na aure shi da ni da shi zan ji daɗin zama da shi. To haka mace budurwa za ta faɗa, haka mace bazawara za ta faɗa. To sai mutum mai sai mace ta karanta Suratul Rahman ƙafa bakwai, sai ta karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. Kaga idan an haɗa ya zama ƙafa 10 kenan. Suratul Rahman ƙafa bakwai, Suratul Waqi'a ƙafa uku. To ana yin sa ne Kullum tsawon kwana 7. Kullum za a yi tsawon kwana 7. To a rana ta takwas kuma mace za ta samo fararen zakaru guda uku manya. To sai ta zo sai ta yanka, sai ta gasa, sai ta rabar wa mabuƙata sadakar wannan nama. To wannan sirri wallahi duk mace budurwa da ta yi amfani da wannan sirri, za ki sha mamaki, za ki ga yadda Allah zai kawo miki manemi cikin gaggawa insha Allahu ta'ala. Idan ma mace bazawara ne kika yi, to wallahi za ki ga yadda Allah zai kawo miki manemi, Allah zai kawo miki miji cikin gaggawa cikin ƙaramin lokaci insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa muna da sirrika iri-iri, muna da laƙanunnuwa iri-iri. Wasu sirrikan ma sai dai in kun tuntuɓe mu insha Allahu. Kuma muna yi wa mutane ayyuka iri-iri, indai na alkhairi ne insha Allah. To Allah ya taimake mu, bisalam.